Taban ɗa namiji, littafi na ɗaya, wanda Maryam Ismail Majidaɗi ta rubuta. Zaune take cikin makeken falon su, sai cika take tana batsewa, da alamun ranta a ɓace yake. Ta ci kwalliya, juyi kawai take cika, juyi kawai take, ta cika ta yi maƙil. Kallonta Ummu ke yi da ke gefenta tana girgiza kai. Kasa daurewa ta yi ta ce, "Hafsa, wai me ke damunki? Ke a duniya ba za ki taɓa mance abu ba? Ki zo kina ɓata rai a banza." Sassauta murya ta yi tana son yin magana, sai hawaye suka gangaro ga kyakkyawar fuskarta. Kasa furta komai ta yi, ta dukar da kai tana kwaranyar hawayen baƙin ciki. Sallamar Ummi ta sa Ummu ta ɗago kai tana faɗin, "Yauwa, gara da kika zo a daidai." Da fara'ar ta iso wurin Ummu tana gaishe ta. Ganin Hafsa na kuka ya sa hankalinta ya yi matuƙar tashi, ta isa wurinta da sauri tana tambayan ta ko lafiya. "Ke ma da ɓata lokaci, ai kin san damuwa. Wai fa daga ta fita tayo saurayi shine ta tsaya ta zage shi tsaf, sannan ta shigo da baƙin rai. Ai ba ta iya barin wannan halin da ta sa wa kanta. Haba Hafsa, yanzu fa shekara 3 kenan da faruwar abubuwan nan. Ya isa musallama, ki tsaya ki samu mijin aurenki, babu wanda ƙaddara ba ta faɗawa a rayuwarsa. Ta yiwu mu tamu ƙaddarar kenan," Ummi ta faɗa. A razana Hafsa ta miƙe tsaye tana aika wa Ummi da mugun kallo a fusace ta ce, "Sahiba ta aure, lallai ban ga ɗa namijin da zan iya aura ba. Na daɗe da sallama zuciyata daga yin aure. Mazan yanzu duk yawancinsu 'yan yaudara ne kuma 'yan iska. Ya kamata ki san na ɗaura ɗamara da duk wani mugun saurayi a cikin duniyar nan, musamman ya shigo harkata. Ke na tsani maza, na faɗa da babban murya, kuma zan ci gaba da tsine musu har na bar duniya." Tana gama magana daidai da lokacin wasu zafafan hawaye ke zubo mata a idanuwanta, har sun fara canza launi tuni. Taban ɗa namiji ya dawo mata, wata iriyar sabuwar ƙiyayya ga maza ta kuma bijiro mata. Da gudu ta haye stairs cikin sauri. Ummi ta tashi za ta bi bayan ta, Ummu ta riƙe ta. Faɗawa jikin Ummun ta yi, ita ma ta fashe da kukan baƙin ciki. Cikin sauri na ga direba ya fito, har rawar jiki yake yana zubewa a gaban ubangidan nasa da ke fitowa daga mota. Duk inda ka kalla a gidan sojoji ne ke yawo riƙe da bindigu suna taron Kaftin Hafiz Muhammad. Hafiz kyakkyawan saurayi ne haɗaɗɗe, kyansa na da ɗaukar hankali sosai ga duk wanda ya kalle sa, fari ne sol, kyakkyawa ajin farko. Bai bi ta kan kamewar da ake masa ba, kawai ya shige cikin makeken gidan nasu. Da murmushi Momi ta tare shi tana, "Oyoyo my son." Murmushi kawai yayi ya rungume ta, a hankali ya furta, "Miss you mom and sweet home." Ya faɗa a ɗaya daga cikin maka-makan royal chairs da ke ƙawace a falon. Ya ɗago wa mom ƙafa. Dariya ta ce, "Ba dai ka canza hali, gaskiya ka zo ka yi aure. Ni kam na gaji a ce kullum belt da shoes ba za ka iya saka su ba, duk girman ka sai na yi." Sannan ta sunkuya tana warware masa ɗaurin takalmansa. Glasses ɗin idonsa ya cire ya kalli mom yana tunani a zuciya. Wai shi aure, tab, ya ga yarinyar da zai aura kan ba dai shi ba. Next day. Wannan shekarar su Hafsa suka gama NECO, don haka suna gida, babu inda suke zuwa. Fitowa Hafsa ta yi cikin doguwar riga roba, kanta ko ɗan kwali babu. Hafsa bata da haske sosai, tana da tsayi, bata da ƙiba, sai dai tana da shape daidai gwargwado, ga yalwataccen gashi a kanta baƙi ƙirin. Doguwar fuskar tana ɗauke da daradaran idanuwa farare sol. Ga sarbaɗeɗen dogon hanci, fuskar tana ɗauke da ɗan ƙaramin cute bakinta mai sulɓi. A hankali take sakkowa daga stairs, kai tsaye wurin abbinta ta nufa. Ta zauna daga gefensa tana gaishe shi. Cike da tsantsar soyayya ya amsa tare da shafa kanta ya ce, "Yar albarka, kin fito, ina Ummi?" Dariya ta yi jin an ambaci Ummi, a hankali ta ce, "Abban Ummi tana shiri ne." Kallon agogon Ummu ta yi ta ce, "Har 12 fa, ko kun manta na ce zan aike ki gidan Alhaji Muhammad wurin Hajiya Safiya ki karɓo man saƙo, amma kuka tsaya bacci ko?" Dafa kai Hafsa ta ce, "Sorry Ummu, na manta ne, amma bari mu yi break sai mu shirya mu je." Ba jimawa Ummi ta fito, da yake a nan ta kwana. Abban ta gaida da Ummu before suka je suna yin break. Ba su wani ɓata lokaci ba suka tafi suka shirya cikin dogayen jallabiya purple color, sai suka yafa black veil a kansu.
Sai zuba ƙamshi suke. Turo baki Hafsa ta ce, "Sahibata, ina baƙin cikin ganin sojojin gidan nan wallahi. Kin fiye ƙorafi. Me ya ruwanki da su tunda ba tare mu suke yi ba? You know mun zama 'yan gida. Allah ya sa Maryam na nan ma," Ummi ta faɗa. "Ina ko za ta je? Kin san ta dawo dukka daga nan mom ba ta son zamanta ita kaɗai a gidan," cewar Hafsa. Not Maryam 'yar ƙanwar mom ce ta ɗauko daga Abuja saboda mijinta da ɗanta ba mazauna ba ne. Tare suka iske Ummu ta faɗa masa saƙon suka fito. Yau ba sa son direba ya kai su, don haka Hafsa ke driving ɗinsu. Kai tsaye suka ɗauki hanyar gidan Hajiya Safiya. Shafi na biyu. Ba dogon lokaci suka ɗauka ba suka isa gidan Hajiya Safiya da ke GRA. Ko ta ina ka duba sojoji ne ke zagaye da gidan, daga cikin yaran Hafiz wanda duk in zai zo tare suke zuwa. Duba motansu suka yi kafin suka masu izinin shiga. Hafsa da ke driving baƙin ciki ya cika ta, tayi maƙil tana kallon sojojin da ke nuna masa hanya. Tsaki ta ja sannan ta ja motar zuwa ciki. Ɗan murmushi Ummi ta yi ta kalle ta ce, "Sahiba, yanzu sai ki ce har ranki ya ɓaci ko? Kar ma ki ƙara kular da ni don tsabar iskanci sai an wani duba mu uban me za mu ɗauko a gidan. Dama na san wannan banzan na gari tun da na gansu," Hafsa ta faɗa tana murguɗa ɗan ƙaramin bakinta. "Hmm kawai," Ummi ta faɗa. Suka fito suka shiga gidan. Daidai shiga falon Hafsat ta ji ta yi karo da mutum, kansu ya bugu da ke take wayanta da key ɗin hannunta suka faɗi. Bata tsaya jin zafin da ke kanta ba sai da ta ɗago da muguwar harara cike da masifa tana jefawa Hafiz kallon tsana da ƙiyayya tsantsa. Cike da masifa ta ce, "Dalla kai makaho ne koko baka iya ba da haƙuri ba ne? Kamar ka daki dutse, mugu kawai." Cike da mamaki Hafiz yake bin Hafsa da kallo, amma ya kasa furta komai. Tsaki ya ja ya kau da idon sai bi ta gefen ta ya wuce ba tare da ya juyo ba. Ummi ce ta duka ta ɗauki key ɗin da phone ɗinta ta fisge hannunta suka shiga ciki. Daidai Maryam na safkowa daga stairs, da gudu ta iso tana musu oyoyo. "Nisa ke ni tunda kika dawo ai baki neme mu ba, sai da muka zo kuma wurin mom muka zo ba wurin ki ba," Hafsa ta faɗa. "Ayya friend, ku yi haƙuri wallahi ya Hafiz in yana gari ba ka fita ko kuma waya na ya lalace sai yau ya bani wani," Maryam ta faɗa. "To kin kare kanki mun ji, ina mom?" cewar Ummi. Jawo su Maryam ta yi ta ce, "Zo ku zauna, tana fitowa yanzu." Kafin ta rufe bakinta sai ga mom ta fito. Mom mace mai tsananin kirki da tausayi da son mutane, musamman tun da wata ƙaddara ta faɗawa Hafsa take mutuwar santa, take kula da ita, ta ɗauke ta kamar 'yar cikinta. Oyoyo take masu. Ta zo ta zauna kusa da su. Har ƙasa su Ummi suka duka suka gaishe ta cike da girmamawa, ta ansa cike da soyayyarsu. Kafin ka ce mi tuni an cika masu gabansu da kayan marmari da na ciye-ciye kala-kala. Sannan Hafsa ta ce, "Mommy, Ummu ce ta ce ki ba da kayan a kai mata." "Allah sarki, da ina cewa Hafiz ya je ya gaishe ta ya kai mata, dama shi ya siyo gold ɗin daga can California. Tunda kun zo sai ya je ya gaishe ta." Kallon su Maryam ta yi kafin ta ce, "Ku zo mu je ɗaki mana, an jima sai mu fita tare." Miƙewa suka yi suka tafi ɗakin Maryam, suna zuwa suka baje a bed. "Oni Ummi, ina Al'amin? Wai kuna tare ko?" Hannu Ummi ta ba Maryam suka kashe ta ce, "Yana nan kuwa, shirin saka biki ake yi ma." Wata iriyar guda Maryam ta saki tana taka rawar murna tana faɗin, "Abu namu ni ma kin ga Sagir yayi magana gida, ina gidansa za mu je level 2. Haba wai me ke damun ku wani cikawa mutane kunne da firar ku marar amfani? Wallahi sai na yi tafiya ta, namiji har abin yarda ne." Ta ja tsaki. "Har yanzu kina nan da halinki, baki taɓa canzawa Hafsa. Ni ko da su Umma za su biye ni wallahi su haɗa ki aure da ya Hafiz, kwas halin ku ɗaya, ku fitinannun mutane ne." Wani irin uban harare da mugun kallo Hafsa ta bi su Maryam da shi. Cikin masifa ta ce, "Wanda ya fasa kuma ai kun isa da ni na ga su mama." Haka dai suka yi ta firarsu, mafi akasari ta Hafsa ta fi masifa, kwasu dai suna labarin bikinsu ne da ake kan yi. Ba su wani jima ba suka tashi tafiya gida. Mom ta cika su da kayan arziki sosai ta ba su tsaraba, tare da Maryam suka tafi. Da dare Hafiz zai je gidan sai su dawo tare da dare. Ba musu Hafiz ya shirya cikin manyan kaya, shadda blue da hula, ga tsadaddiyar agogonsa, ga wani mugun kamshi da yake zubawa na daddaɗar turare mai daɗin shaƙa. Sallama yawa Momi ya ɗauki key ya yi waje, shi da kansa ya driving har gidan su Hafsa.
Ƙwanƙwasa ƙofar da za ta sada shi da babban falon gidan yayi. "Hafsa, Hafsa!" Ummu ke ƙwala mata kira, "zo ki duba waye a waje." Turo bakinta ta yi sannan ta miƙe ta nufi ƙofar, tana zuwa ta buɗe ƙofar. Kallon tsana ta kuma jefa masa kafin ta ce, "In ka gan dama ka iya shigowa ko kuma ka dawwama a nan kaji." Bata jira amsarsa ba ta wuce ciki. Cije baki yayi ya furta a fili, "Lallai yarinya." Sannan ya shiga gidan. Sosai Ummu ta ji daɗin ganinsa suka gaisa. Hafsa da Ummu ta sa ta kawo masa abin sha, ta haɗo komai, amma tana zuwa ta dungura masa a ƙasa tana tsaki ta wuce part ɗinta. Bai wani jima a gidan ba suka tafi da Maryam da ta sha kayan arziki kuma take murnar dawowa da wuri, cause gobe ne ake sa wa Ummi biki nata kuma sai next week.